Ɗauka kamar yadda kika gani, hadisi ne muka ɗauka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine turaren da ya baɗe mana wurin da ƙanshi. Ma'ana muka koya darussa guda biyar a cikin hadisin, wanda hadisi ne na Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya nuna mana mu yi amfani da ƙuruciyar mu kafin tsufa, mu yi amfani da asalin wadatar mu kafin rashin sa, mu yi amfani da lafiya kafin rashin lafiya, mu yi amfani da lokaci kafin rashin lokaci. A ƙarshe ce mu yi amfani da rayuwar mu kafin mutuwa. Idan kin kalli waɗannan kalmomi da na faɗa, ko ba a yi dogon bayani a kansu ba, mai hankali ya san akwai darasi mai yawa a ciki. Saboda a yanda muke rayuwa mun san rayuwan yau da shi ne gobe babu, ko yau gare ka ne gobe ga waninka. To kuma duba da gaskiya sanda na shigo masallacin ma ba shine maudu'in da ke raina ba, amma da na kalli wurin na ga yanayin matasan da ke wurin, 'yan mata da suke tasowa su suka fi kowa yawa, da kuma yanayin unguwan da masallacin yake, shi yasa sai na canza topic din na ɗauki wannan maudu'in, saboda ina ga kila shine zai fi amfani ga mutanen da suke rayuwa a wurin. Wannan kuma dalilin shine na sani abin da aka ji ba iyawa na bane, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka. Kuma da abin da ya zo daga annabi dama yana karbuwa a wurin duk wani mutumin kirki, kuma yana tasiri a cikin al'umma. Kuma kin kalli topic din zaki ga a ciki ya nuna haɗin kai, taimakon juna da makamantansu. Shine abin da ya ja hankali na, saboda na san mutane sun bambanta. Idan wani talaka ne, wani mai kuɗi ne. Idan wani bai da karatu, wani yana da shi. Idan wani yana da ƙarfi, wani rauni gare shi. To ina ga hadisin dai har in gama magana ina fatan ba zan rasa inda wani zai ji cewa shi ma an tafi tare da shi ga wani abu da zai amfana ya je kusa da Allah. Shi ne babban dalilin da ya sa na ɗauki wannan maudu'i.
A taƙaice, menene muhimmancin tafsiri musamman ga mata?
To mace ita ce al'umma. Duk wani mutum da kaga ya ci nasara, mace ce tsayayya a bayan shi. Haka duk mutumin da kaga ya gaza, to shi ma an samu mace da ta gaza a bayan shi. Duk wani namiji da ka gani mace ta raine shi, a jikinta Allah ya fara sa arzikinsa, kuma in ya girma bai da kamala har sai an wanke shi an miƙa ma mace. To saboda haka mata suke ɗaukan ɗawainiyan 'ya'ya, suke fara tarbiyya. Duk makarantar da zaka je dai daga na mahaifiya mutum ya fara. So kuma matan nan so da yawa zaki ga akan mutu a basu da 'ya'ya, wasu ma mazan su na raye amma mazan su zara hannunsu su basu da su. To idan mace bata zanto mai tsoron Allah ba sai ta shiga wani yanayi. Sannan idan bata zanto mai ilimi ba sai kiga tana da gajiya wadda wurin da ake so ta kai ba za ta iya kaiwa ba. So wannan yasa muke ganin muhimmancin koyar da ɗiya mace. Gaskiya ba za ka iya iyakance shi wai a 'yan awanni ko ka ce za ka rubuce shi duka ka gama ba, saboda mata abu ne da Allah ya ba su muhimmanci, kuma Allah ya nuna ma albarkansu a wasu wuraren fiye da yadda ya nuna albarka ga ɗa namiji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya ware musu lokaci guda duk sati yana tara su ya koyar da su. Inda a ce koyar da su bai da amfani da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba. Wannan shine a taƙaice.
A ƙarshe, wani shawari za ka ba wa al'ummar musulmi gabaki ɗaya?
Shawarwari na guda biyu ne. Na farko shine su taimaka ma mutane. Gaskiya yanzu ana cikin yanayin da in zaka taimaki mutum ba ma sai ka tambaye shi ko yana buƙata ko bai da shi ba. An shiga yanayi kusan tun daga lokacin COVID-19 an samu karayan arziki daga mutane da yawa. Akwai wanda da suna da ƙarfi, gaskiya yanzu kasuwancinsu ya gajiya. Wannan mace da aka zo na canjin kuɗi da tsadan man fetur da wahalansa ya rusa musamman masu ƙananan sana'o'i da yawa sun galabaita sun shiga yanayi. A daidai lokacin da kuma wasu Allah ya sa ita ce hanya arzikinsu, da akwai wanda yanzu kuma suke samun arzikin. To a matsayin mu na musulmi, daga cikin hikiman da Allah ya ce mu ba da zakka saboda a sauƙaƙe raɗaɗi ga 'yan uwanka musulmai wanda kuka yadda da Allah a matsayin Ubangiji, alƙibla a matsayin Ka'aba a matsayin alƙiblan ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin ku, ake rufe ku a makabarta ɗaya kuke sallah a wuri ɗaya. Wannan dama ce ga masu arziki. Ina kira gare su da Allah su taimaka su tausaya ma wanda ba su da shi, su ciyar da dukiyarsu domin Allah. Allah zai ba su da abin da ya fi wannan. Kira na na ƙarshe gaba ɗaya gare mu shine mu ji tsoron Allah. Duk wani abu na nasara a rayuwa ana samun shi ta hanyar tsoron Allah ne. Mutumin da bai da tsoron Allah ba shi da daraja a wurin Allah. Amma mutumin da ya kasance yana jin tsoron Allah ayyukansa, to ba wani yanayi da zai shiga face sai Allah ya ba shi mafita. Muna roƙo Allah ya ba mu mafita baki ɗaya.
Masha Allah.